Wannan karfa shugaban aure saki wanda ya auri mata ɗaɗɗai, ina ga sun kai 10 ne ko nawa oho. Wannan karfan da ya sa challenge mutane suka ƙi. Ka saka yaronka mai gurguru, shugaban karfaye na Najeriya, shugaban mazinata, ya kafa hotona yana ta zagi na.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, yanzu yanzu rikici ya ɓarke tsakanin Aminu J Town da Adam A. Zango da Horo Ɗan Mama, kamar yadda yanzu haka Aminu J Town ya fito ya kace-kace da Adam A. Zango da kuma Horo Ɗan Mama, kamar yadda yanzu haka rigimar ta faro ne tun lokacin da Horo Ɗan Mama ya fito ya yi magana a kan masu zagin Adam A. Zango. Kamar yadda yanzu haka Aminu J Town ya fito ya yi wani zazzafan martani ga Adam A. Zango, inda kuma ya bayyana cewa mahaifin Horo Ɗan Mama ya rasu, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, wa iyazu billah. A yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji yadda rigimar ta kasance. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu rikici ya ɓarke tsakanin Adam A. Zango da Aminu J Town da kuma Horo Ɗan Mama, kamar yadda yanzu haka Aminu J Town ya fito ya kace-kace da Adam A. Zango da yaron nasa wato Horo Ɗan Mama, kamar yadda yanzu haka wannan bidiyon ya yi matuƙar ɗaukan hankalin mutane matuƙa, kamar yadda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan wannan rigimar. Sai dai kuma kalaman da Aminu J Town ya fito ya yi a kan bidiyon bai dace ba, duba da irin yadda ya ce wa Horo Ɗan Mama Allah ya ƙara wa mahaifinsa nauyin ƙasa. Ga dai cikakken bidiyon ka kalla domin ka ji yadda rigimar ta kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Yau magana ta saƙo ne zuwa ga wannan karfan na Kaduna. Direct da kai nake. Wannan karfan da ya saki album kwanan nan, babu uban ban taɓa zuwa wucewa a titi na ana jin album ɗin ba. Wannan karfa shugaban aure saki wanda ya auri mata ɗaɗɗai, ina ga sun kai 10 ne ko nawa oho. Wannan karfan da ya sa challenge mutane suka ƙi. Ka saka yaronka mai gurguru, shugaban karfaye na Najeriya, shugaban mazinata, ya kafa hotona yana ta zagi na. Bayan da ka sa shi ya gama zagi na, sai kai dueting a page ɗinka. Bayan da kai dueting a page ɗinka, daga baya kuma sai ka zo ka cire, saboda dama kai ka gaji amai kalashi. Ka san me matsalar ka? Kai baka iya faɗan sunkuru ba, baka iya yaƙin ƙasa ba. Shi yasa jarumanku sauran yan gantali Titi College manya-manyan nan suke ta samun ɗaukaka suka fi ka, saboda kai dabba ne. Kai da nake da kai, ka san da kai nake. Ka yi dueting wannan karfan yaron ka da kwanan nan aka ce min baban shi ya mutu ya tafi. To uban nasa ma Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa. Jama'a, dan girman Allah, duk wanda yake following ɗina ya kai ya gaya min inji. Da masoyana, ina ba ku haƙuri a karo na farko yau. Wayannan mutanen in ban fito na ci gutsun uwarsu na nuna musu dabba ne ni ma irinsu ba, ba za su bar ni in huta ba. Kowa ya sani a TikTok, rabon da ka ji na fito TikTok na zagi wani ko na yi wata maganar banza an daɗe. Sakamakon yanzu an kai wani mataki da rayuwa canjawa take, mun fara girma, dole mu yi wani abin da za mu siya wa kanmu mutunci, ko da ma mun mutun an ko ba zai zama aibi a rayuwarmu ba. A yanzu TikTok kannan mu ma da kannan kannan mu suna TikTok, ya kamata mu dinga yada alkhairin da za su dinga koyi da mu, ko da mun bar TikTok ya zama sun zo suna abin kirki, ba wai mu ɓata society mu ba. Amma wayannan karfayen mutanen, ku ƙyale ni a yau sai na ci gutsun uwarsu. Ina roƙon Allah kowa ya haƙuri. Kun kai ku gaya mun in ji, kun kai ku kira ni ku ce in bari in bari. Amma a yau ina ba da haƙuri ba don halina ba, don soyayyar da muke wa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda maganan nan da na yi ta mai zafi cikin ku masu sona, dan Allah ina ba da haƙuri. Makiyana kuma duk gutsun uwarku, ba wanda zan na daina ɗaga wa makiyina kafa. Wannan karfan shugaban auri saki ɗan tsinannu wanda ya difom Na san ka farin sani. Shi wancan mai gurgurin ni ba sa'an sama ne ba, ko kula shi ban taɓa yi ba. Tweetin da na ga kayi na tabbatar kai ka sai yasa nake maka magana, saboda shi bai kai in kula sa ba. Kai din ma ba sa'ana ba ne, dan gutsun uwar babanka da babarka. Kai ma ba sa'ana ba ne, kai ba sa'ana ba ne. Ina magana ne ina so ka gane cewa ba tsoron ka nake ji ba, kuma har yanzu rashin kunya ta tana nan, ba wai ta tafi ba ne. A'a, mun gane ba abu ba ne mai kyau, ba a alfahari da iskanci da zafin kai. Yanzu rayuwa ta canja, shi yasa muka ajiye namu a gefe. Amma ba wai da muka cire rigar rashin kunya sai da ita muka yi ba, ajiye ta muka yi, kullun za mu iya ɗauko ta mu yafa. Na rantse da Allah in baka fita harka na kana sa yaranka na zagi na ba, he na zagi durin uwarka da kake takamar cewa ka fi son tafiye da kowa. Na rantse da sunan Allah idan baka fita harka na ba, in ba he na ci gutsun uwarka ba, Allah ya tsinan. Tsinanne jaki dabba matsiyaci. Duk yaranka ga sanan sun koma gidan sililin baba. Ya je yana ta siya musu mota. Kai da ke dan matsiyata ne, akwai mutumin da ka taba siya wa mashin ka taimake shi? To a social media ma akwai uban da ka taba taimaka? Yau mun yi alfahari da abin da muke, abu mai kyau muke. Uban wa ka taba taimaka? Nan aka ce ka biya ma wasu yara kuɗin makaranta, ƙarya ne baka biya ba don uwarka. Wa'anda kuka haɗa baki da su, su suke gaya mana gaskiyar lamari. Ƙarya ne, ba uban da ka biya kuɗin makaranta ya tafi wani makaranta. Jaki, na rantse sai na maka bidiyo ƙwaya 100 kwanan nan har azumi ta kama don uwarka. TikTok ɗina akan ka take, saboda na ga ka ɗauka kamar shakkan ka nake. Lokacin da rigima ta haɗa ni, lokacin da aka fito da wani waƙa ta, ka ɗauki wani bidiyo na da Zainab Sambisa, mun yi bidiyo na riƙe ta, kai postin, amma magana kake cewa kaga uban da zai saka cire. To ni in ga uban da zai hana na zagin kutsun uwarka, shege dabba dan matsiyata tsinanne kawai. Ai babu sulhu tsakanina da kai, kuma ni da kai yau ka rubuta ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ban san ka kuma ba na ƙaunar ka, shege matsiyaci.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji irin maganganun da Aminu J Town Boy ya fito a kan Adam A. Zango da kuma yaronsa Horo Ɗan Mama. Muna fatan Allah ya kiyaye. Amin summa amin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.